Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Hakanan shirin kan kawo muku wasu himman batutuwa game da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin namu, wato maudu'in namu ne yau shine za mu leƙa siyasar jihar Kebbi, mu je mu jiyo wainar tukunyar demokuraɗiyya da ke toyawa a cikin jihar, gami da wasu muhimman batutuwa dangane da musamman ma wato cikar gwamna ɗin shekara 2 a karagar mulki a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta APC da wasu batutuwa. Don haka ne ma muka karɓi wato matashi ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, wanda yake shi ma kuma daga jam'iyyar ta APC yake. Don haka za mu ji wasu muhimman batutuwa ɗin tare da shi a wannan lokaci, amma kafin mu je ga gare shi za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi da muka da kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Tattaunawa wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin, yau za mu leƙa siyasar jihar Kebbi ne dangane da yadda tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a jihar. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuma na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin ya karɓi bakoncin wani matashin dan siyasa daga jihar Kebbi, sannan kuma dan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, Abubakar wadda aka fi sani da ABK ko kuma ka ce Komanda. Komanda, mu ne maka barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Murnar kasancewa tare da ku a cikin wannan gidan TV mai albarka.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko kafin mu wato a yi nisa, bari mu fara da sanin cewar me yasa jihar Kebbi ta zamo ɗaya tilo a cikin jihohin arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso yammacin ƙasar nan, inda siyasar Kebbi ta ɗauki zafi da kuma wasu ta bambanta da sauran wasu jihohi? Me yasa ta zama ɗaya tilo wanda siyasa ta zama wato mai zafin gaske? Kai ka ce idan ka kalli siyasar jihar Kebbi, kai ka ce ma kaman an kaɗa gangan siyasa. Me ke faruwa?
To alhamdulillahi, ka yi tambaya kuma za a baka amsa yadda ya dace. Wato ita jihar Kebbi siyasar ta ta bambanta da sauran jihohin wato arewacin Najeriya. Wato ɗaya daga cikin abin da ya sa shine samun gwamna adili kuma haziki kuma wanda ya kawo ci gaba a cikin jihar Kebbi. Ai idan alheri yayi yawa, cece kuce yayi yawa, to shi ke sa a samu wasu matsaloli ta wasu ɓangarora daban-daban a siyasance. Da a ce lalataccen gwamna gare mu, ai duk wa'annan abubuwan da ke faruwa na ƙaimin siyasa a jihar Kebbi ba za su faru ba. Amma saboda an samu gwamna haziki, adili kuma wanda ya kawo ci gaban da ba a taɓa kawo irinsa ba, to sai ya zamana kuma sai aka samu matsala ta Munafikai a cikin gida.
To, kana nufi akwai matsala a cikin gida?
Akwai matsala, akwai wasu munafukai da muke so su rabu da mu ma. Muna jiran su karan kansu ma su tafi. Ka san zama da munafiki
Ya fi zama da barawo.
Ce, gara ka zauna da barawo ka zauna da munafiki. Saboda za ka zauna da munafiki a siyasance, ko duk yadda kake da shi, zai zauna ya dinga yi maka makircin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Wannan shi yasa siyasa Kebbi ta yi ƙaimi. Mai girma gwamna yana ayyukan alheri, ya gyara can, ya yi alheri nan, ya kulla can, ya komai dai yana tafiya yadda mutanen jihar Kebbi suke tsammani. Mafarkin jihar Kebbi ne ya cika. To amma kasancewar akwai munafiki a cikin tafiyar mu, to sai ya zama na wannan munafiki din yana ɗaukar wasu matakai na ɗaukar nauyin wasu abubuwa waɗanda za su zama ɓatanci ga gwamnatin mai girma gwamna a siyasance da kuma wasu ayyuka da ake na alheri. Yanzu bari baka misali. Kaga muna fama da matsalar rashin tsaro a wasu wurare, wanda duk mai hankali ya san cewa matsalar rashin tsaro a Najeriya matsala ce wadda akwai 'yan arewa, akwai ƙasashen waje da ke da hannu a ciki. Matsala ce wadda shugaban ƙasa wanda ya wuce, Goodluck Jonathan, magadanta ya yi. Tun daga lokacin sai aka yi ta samun wasu masu kuɗi 'yan siyasa suna ta sponsoring ɗaya bayan ɗaya, har matsalan tana ta karuwa. To sai aka mai da abin ana amfani da shi a adawar siyasa. Duk lokacin da aka ga mutane sun karkata ga gwamnati, za a kawo alheri, sai a yi ƙoƙari domin a karya wannan gwamnati, sai a yi ƙoƙari a ƙara ƙaimi wurin kawo matsala akan harkar tsaro da kuma irin batutuwa na banza domin a karkata a akalar al'umma su daina duban ayyukan alheri na mai girma gwamna ko na gwamnati, sai su dinga bin wa'yancan batutuwan da ba za su amfane su da komai ba. Yanzu babban abin muni, abin bacin rai a jihar Kebbi, muna da gwamna Dr. Nasir. Rana ɗaya aka zo yana jin daɗi, yana murna zai bukin cika shekara 2. Lokacin da aka ce mutum ya yi rabi a cikin amanar da aka bashi, ka san idan mutum aka rantsar da shi gwamna, wata tafiya ce ta shekara 4. Bayan shekara 4 kuma idan yana so zai dora wasu shekaru 4. Mai girma gwamna yana cikin murna, Allah ya taimake shi ya yi ayyuka na alheri cikin shekara 2, zai dan yada zango. Kwatsam ran daren da zai yada zango sai aka samu matsalar rashin tsaro a yankin Zuru. Wannan makirci ne na 'yan siyasa.
To, ba abu ne wanda aka saba ganin sa na rashin tsaro ba.
Ai bari in gaya maka, ka san duk lokacin da aka shirya wasu ayyuka na alheri domin al'umma su ci gaba, sai a koma gehe sai a shirya wasu abubuwa na sharri domin a yi amfani da wannan damar domin a zo a yi suka ma wayannan ayyuka na alkhairi. Zaka ga isko, misali zan baka. Akwai misali idan 'yan ta'adda suna ta'addanci, sai ka ga mutum ya zo ya yi kisan kai, sai kaga ya zo da shi ake karɓan gaisuwa. To shine ke faruwa.
To.
Ka gane?
Eh.
An karkata, mai girma gwamna yana bukin cika shekaru 2 da ayyukan alheri, sai aka je aka yi mana ije, aka kawo mana matsala a Zuru, kuma sai aka zo aka zauna kuma ana ɓacin mai girma gwamna akan wancan. Wanda ina son ka gane cewa dukkanin binciken da muka yi da kuma abubuwan da muke so mu gano, wa'annan ta'addancin da ake mana, sponsoring ɗinsu ake, kuma mun san suwa ke yin sa. Ka fahimta? So wa'annan abubuwa su ne manya-manyan matsalolin da muke fuskanta da kuma batutuwa na banza na suka ga gwamnati mai girma gwamna domin a karkata akalar jama'a su daina duban ayyukan alheri, su dinga duban wayancan ayyuka.
A komanda, a baya ga batun maganan munafunci da kai magana, ka ce akwai wani munafiki wanda watakila ko munafikai kake son ka ce a daidai wannan gaba din, inda har suna cikin ku kuma suna ƙoƙarin dadushe kafar shi mai girma gwamna domin dadukushe nasarorin da shi gwamna ya samu. Shin suna ƙoƙarin su kawo nasu, ko kuma daman nasu din ya nema bai samu ba, ko kuma watakila sun buƙaci a yi musu wani abu a wannan gwamnati din ba a yi musu ba, ko kuma dai da mukamin su suke a cikin gwamnatin kuma suke ƙarfe kafin gwamnati din a cikin?
Ai ka san shi idan mutum yana son mulki, to idan bai bar ma Allah ba, sai ka bata. Dama mulki Allah ke badawa. Idan ka gane wannan zaka zauna lafiya. Idan ka ce a'a, kai ba Allah kake jiran ya baka ba, Za ka yi makirci da ƙarya da munahici don ka zama shugaba? Ai kaga ba za ka ci nasara ba. Wanda kuma mu muna biye tiryan tiryan da yadda abubuwa ke tafiya a jihar Kebbi. Wa'annan munafice munaficen da ake mana domin a ɓata mana gwamnati, ba za mu ba da wannan damar ba. Shi yasa dukkanin ayyukan da mai girma gwamna ke yi, kullum ake samun wasu ana ba su kuɗaɗe suna shiga gidajen kafafen watsa labarai suna suka. Wanda bari in gaya maka, duk wanda zai zo ya zauna a gidan rediyo ko a gidan TV ya ce Dr. Nasir bai yi aiki ba, shi karan kansa ya san ƙarya yake yi.
Me yasa ka faɗi haka?
Da za a bashi Alkur'ani ya rantse, ya gitta ransa, mutane za su yadda mana. Ya gitta ransa, ba wai ka zo ka faɗi. Yanzu misali, idan na zo na ce ma mutane wallahi tallahi nama baya da daɗi, ai ka san na kira ruwa, ka san nama yana da daɗi. Amma idan ka ce in ɗauki Kur'ani in rance wallahi nama baya da daɗi, ka san ba zai yi ba.
Lallai dai kam. Wato ka san me ka faɗa.
Ba wanda ya isa ya ɗauki Alkur'ani ya ce ya rantse da girman Allah Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bai yi ayyukan alheri a jihar Kebbi ba. Wallahi idan ya yi haka, rantsuwa za ta kama shi.
A kwamanda, ban ma so mu kawo wannan gaba a daidai wannan lokaci, amma tun da ka zo da shi, ka ce akwai batun wasu ayyukan alheri da ya zuba, wasu kuna ganin cewa wasu suna shiga kafafen watsa labarai suna cewa ba abin da aka yi. Gaya mana mai gwamna yayi.
Ai gwamna ba abin da bai yi ba.
A cikin shekara 2.
A cikin shekara 2. Wanda ina son ka sani, ni ban cika son harkan ka zo ka faɗa ba. Duk mutanen da ke ziyartar jihar Kebbi yau, idan ka bincika, kai ɗan jarida ne, sai ka tambaye su, ai an ce gani
ya kore ji.
Ko kuma ka tambayi mutane, shin ya Kebbi take da, ya take yanzu? Tsakani da Allah, an samu ci gaba ko ba a samu ba? Kaga ta nan zaka iya gano gaskiya. Amma a magana kila zan faɗi ra'ayin kaina kamar yadda su suke zuwa suna faɗin ra'ayin kansu. Ai kaga wani zai zo ya ce maka shi bai ga aikin da aka yi a jihar Kebbi ba, amma tun da ka nemi in faɗa, zan faɗa. Yanzu misali, mun sha faɗa, duk gwamnan da ya zo ya ga wata gwamnati ta saka dukiya mai yawa ta biliyoyin kuɗi za a gina mana e-secretariat, gwamna ya fara bai ida ba, saboda ka san ita siyasa tana da tenuwa.
Gwamnan da ya gabace shi.
Gwamnan da ya gabata. Wani gwamna ya zo ya shekara 8 bai waiwayi wurin ba. Sai shi kuma wannan gwamnan ya ga cewa an ware wuri, an kashe kuɗaɗe, akwai buƙatar a ida wannan aikin. Yanzu wannan aikin idan aka ida shi, 'yan jihar Kebbi aka iso ma, sai na gaya maka aikin alheri ne.
Su karan kansu za su faɗi cewar alheri ne 'yan jihar Kebbi.
Karan kansu sun san cewa aikin alheri ne. Idan gwamna ya zo ya isko jihar shi gaba ɗai ba inda za ka kara hoto kai selfie. Wallahi a jihar Kebbi abinda ake ce mana, ba mu wuce a kira mu wata ƙaramar hukumar mulki a Gombe ba. Ba a Gombe kake ba? To ba mu wuce haka nan ba. Amma a yanzu idan ka shiga jihar Kebbi, kana da wuraren da za ka je ka yi hoto, ka yi alfahari da kana cikin babban birnin jiha. Me jiha? Na ɗaya, ana son a samu godabe isasshe wanda ke da faɗi. Akwai shi a jihar Kebbi yanzu, kuma da babu shi. Ka gane? Ana son a samu titi mai lahiya wanda za ka yi tahiya ta tsawon kilomita da yawa ba tare da ka shiga rami ba. A jihar Kebbi yau muna da wannan.
Kuma da wannan shekara 2 aka yi?
Gani ya kori ji. Idan mutum ya ce gwamna bai yi aiki ba, ai sai ya ce a zo a jihar Kebbi gashi a gwadi ayyukan, sai a gwada mishi. Yanzu idan ka ce wannan tufafin da kasa, idan mutum ya ce ya rantse da Allah tufafin nan da kasa baƙaƙe ne, kaga ai gani ya kori, sai in ce wallahi ba baƙaƙe ba ne, kala kaza ne, zo mu je da ni da kai mu duba mu gani wace kala ce.
Mu tantance.
To sai mu je mu tantance da ina da ina ake so a bincika. Muna da sabuwar tasha da aka yi, wadda tasha a birnin Kebbi a kunya ce. Mai girma gwamna ya ga ba daidai ba ne, ya ware biliyoyin kuɗi domin a gina sabuwar tasha. Wannan ba ci gaba ba ne? Muna da asibitoci da aka gyara, muna da makarantun ne da aka gyara, muna da abubuwa da yawa da aka yi a ƙananan hukumomi 21, ba a jihar Kebbi ba, babban birnin jiha ba ɗai.
Ƙananan hukumomi gaba ɗaya.
21, ba wani wuri inda mai girma gwamna bai yi aikin alheri ba. To amma a hakan wani zai zo ce maka duka ba a yi ba. To wannan shine makirci, saboda shi wancan munahikin bai Na cikin namu bai da wata dabara, bai da wata hikima face ya yi sponsoring wasu waɗanda ke da baki, waɗanda ke sana'a kalwanci a nan cikin Abuja, Da kuma wasu da ke cikin 'yan ta'adda, waɗanda da su ma ake muna zargin da su ake ta'addancin da ake damun mu a yankin Zuru da Yawuri da wasu wurare, wanda kuma nan gaba kaɗan, wala ina tabbata maka, za mu jagoranci hitar da sunayen 'yan ta'adda a cikin jihar Kebbi waɗanda ke damun yankinmu domin su ɓata mana gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ba za mu yadda ba.
Na cikin naku.
Wanda ya ce zai taɓa mana gwamnati, ka ce za ka durƙusa mu, wallahi mu kuma sai inda ƙarhinmu ya ƙare wurin durƙusa ka. Yanda kake da kai, ɗan mace kake, wai ɗan mace wanda mace ta haihuwa, kuma naƙuda aka yi aka haihe shi, mu ma naƙuda aka yi aka haihe mu. Wala in ka ce za ka karya mana gwamnati, mu ma sai inda ƙarhinmu ya ƙare wurin karya ka, saboda mun san sirrinka, mun san inda ka fito, mun san inda ka fara, mun san yadda ka soma. Kuma ka ce a dole sai ka karya gwamnatin mu, wallahi ba za mu baka dama. Mu ma muna da hanyoyin da za mu karya ka.
Kwamanda, lalle na ga abin ya fara ɗaukan wato wani salo. Bari mu kara, bari mu dubi salon da kyau kafin mu ƙara samu dawo kan batun maganar munafuncin nan, domin na ga abin ya damu ita wannan gwamnati din, amma za mu so kan wannan. Mu kalli jihar Kebbi, jiha ce wadda ta yi fice a wajen ɓangaren wato a harkar noma. Bangaren abin shafi mata da matasa, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutum ne wanda yake son matasa su tsaya da ƙafafuwansu da dai makamantansu. A cikin shekara 2n nan, me aka yi wadda ya taimaka wa matasan jihar Kebbi da mata da kuma waɗannan mutane waɗanda suke harkar noma? Me aka yi da bunƙasa harkar noma a jihar Kebbi? Sannan ɓangaren abin shafi jihar Kebbi ta yi fama da fitintunu na 'yan bindiga da kuma abin da ya shafi wato gudun hijira, waɗansu an kashe musu mazajensu. Zuwa yanzu me aka yi waɗannan ɓangaren?
To alhamdulillah, kayi magana akan jihar Kebbi, jiha ce ta noma. Shekarun kasa mai girma gwamna Dr. Nasir ya gaji ayyukan alheri na tsohin gwamnonin da suka wuce. Ba gwamnan da bai ba noma a jihar Kebbi muhimmanci ba. Ina tuna ba a wuce 'yan watanni kaɗan ba kafin bukin cika shekara 2. Mai girma gwamna ya yi bukin baje kolin raba kayan gona kyauta. Shi fa baya bada bashi, ba dan jari hujja bane. Buki yayi na baje koli, ya gayyaci ministoci da gwamnoni suka zo da sanatoci. Ya baje kolin dukiya ta kayakin noma, iri ne, magunguna ne, takin zamani ne, kuɗaɗe ne, kayan noma ne, ya baje su ƙasa na biliyoyin kuɗi, kuma ya raba su kyauta wa 'yan jihar Kebbi, ƙananan hukumomi 21, kuma babu ƙaramar hukumar mulki ɗaya da ta isa ta ce ba a bata ba. Ai idan ka ce ba a yi aiki ba, ka ƙalubalanci ƙananan hukumomin mana. Akwai yau ciyaman ɗin da ko ɗan majalisa da zai ce a'a, shi wallahi ƙarya ake, ba a zo aka ba su ba? Ka fahimta? Mai girma gwamna da hawansa, kana maganan noma, taki, ba abin da talaka ke so irin taki. Alkawali ya yi, bidiyo na nan yana yawo, har ya gama gwamna insha Allahu ba zai sai suwa ma talaka taki ba. Wannan saɓanin gwamnatotan da suka wuce ne, cewa suna kawo bashi sai su ɗan yi subsidizing, ma'ana su ɗan ba da shi a matsayin tallafi, sai a ɗan rage kuɗi, sai a karɓi kuɗaɗen manoma, sai a ba su taki. To amma shi ya hana wannan. Takin da yake sayarwa, yake sauwa, ba a sai suwa ma kowa, sai a raba shi kyauta ga manoma. Abin da ya shafi harkokin tsaro, mai girma gwamna dai shine number one chief security, sannan kuma yana zaune da jami'ai na sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da 'yan banga. Dukkaninsu mai girma gwamna na cewa su yi submitting matsalolinsu, su gabatar da abubuwan da suke buƙata wanda zai ƙara taimaka ma harkokin tsaro. Idan suka ce motoci, mai girma gwamna ya saya ya basuwa. Wannan ya saya ya basuwa, ƙarya ake masu? Idan kai magana 'yan sanda, mai girma gwamna ya saya motoci ya ba da. Idan ka dawo gehen 'yan banga, an sai mashuna da yawa an ba su domin su yi sintiri da leƙon asirin duk wasu abubuwa na ɓata gari a cikin jihar Kebbi.
A kwamanda, duk waɗannan abin da kake irga duk a cikin shekara 2 na aka yi su?
A cikin shekara 2 aka yi su, amma waɗannan su mutane za su ce ba a yi ba, ban san me suke so a yi musu ba. Na'am.
Na'am, to ba ga waɗannan ababe, Kayi a baya kayi batun maganan akwai wasu a cikin ku suna ta tafiya, suna ta ana ta tuka su kuma suna warware, ana tuka, ana tuka, ana ta warware. Idan har kun san waɗannan mutane, zuwa yanzu lokaci ya yi da ya kamata ku ɗauki wato mataki a hukumance, kasancewar abin da yake faruwa yana shafan al'ummar jihar Kebbi ne. Duk waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, idan har za a iya cewa gwamna a gefe guda yana iya ƙoƙarinsa, wasu kuma na jikin gwamna suna warware waɗannan ababe, kuma abubuwan nan suna za su iya shafan al'ummar jihar Kebbi, wasu matakai ake so ake ganin za a ɗauka nan gaba?
Eh, za mu ɗauki mataki a ilmance. Ka san ita lalura ta duniya ko wace iri ta, ana son a sa hikima da ilimi a ciki. Abu na farko, akwai matakai guda uku. Mataki na farko, za mu yi kira zuwa gare su.
Na'am, ko za su tuba?
Ko za su tuba, su ji tsoron Allah, su yi tsalkakakkar siyasa. Ba a neman mulki da ƙazahi da ƙarya da ƙage. Mulki ana neman shi wurin lillahi wahidul qahhar. Allah shi ke ba da mulki. Tsahi da bokanci da ta'addanci wallahi ba su baka mulki, don inda suna basuwa da tuni na baya sun yi. To za mu yi kira gare su akan su ji tsoron Allah. Na biyu, idan ba su yi ba, wallahi Alhaji, za mu hitar da sunayensu a kafafen na rubutu, 'yan jarida.
yaɗa labarai
Sannan za mu yi rubuce-rubucen da za mu kai korafi a babban majalisa, za mu kai vila, za mu ɗauki kowane irin mataki akan abin da mun kasan su ne mana, don ba zai yiwu ka zo ka saci kuɗin al'umma ba. Mun san ka lokacin da baka da kuɗi, mun san abin da kake da shi. Ka je ka yi screening, aka tura ka yi screening, ka samu appointment. Daga lokacin da ka samu appointment, da kai aka taimaka wurin lalata ƙasar ga. Kana da kowace irin dama da za ka taimaka a gyara Najeriya, sai ka yi amfani da daman nan aka kwashe kuɗi tare da kai, ka azurta kanka da 'ya'yanka da matanka. Sannan ka zo kuma ka ce za ka yi muna makirci. Allah ya ba mu gwamna na ƙwarai, kuma kana cikin jam'iyyar APC, duk ka samu wagga dama da kai aka yi shekara 8 na Baba Buhari, ka dama yanda kake so, ka ɗibi dala iya ɗibar ka.
To wannan duk ba amma zargi ne kuke yi ko?
Ka ji na faɗi suna?
A waɗannan waɗanda kake magana da watakila zargi ne a yi, watakila bai tabbata ba abin da
Ya tabbata ma, wasu sun tabbata ai. Ai wasu ai abin da a tabbatuwar abin. Ina ka samu kuɗin? Yanzu sai na yi zargi ka saka hula a kanka? Yanzu bari tambaye ka, sai na yi zargin ka saka hula. Nawa kake da shi lokacin da aka kira ka aka baka appointment? Nawa kake da shi account ɗinka? Yanzu nawa kake da shi? Wace dukiya kake da ita? Ta ubanka ce? Ina ka same ta? A tsaya mu faɗa ma juna gaskiya, ba zargi ba ne. Ina ka same ta? Gwamnatin na abin nan, dukiyar al'umma ce ta Najeriya kaɗi ba, kuma ɗibar ta kai. Ka fahimta? To haka kuma za ka zo ka kulla mana makirci kuma ka ce a dole kai da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kake faɗa da Ƙauran Gwandu, don duk wanda ke faɗa da APC yanzu kuma ya ci alfarma APC, da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake faɗa. Kuma za mu matsa kaimi, wallahi sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mataki kansa.
A kwamanda, idan na fahimce ka kenan, ya zuwa yanzu a iya cewa siyasar jihar Kebbi, musamman ma jam'iyyar APC, gida biyu ta rabu a jihar Kebbi?
Gida ɗaya ce, munahiki ne ɗaya muke son ya fita.
Duk wannan abin da yake faruwa kake magana na kan mutum ɗaya ne kawai fita bar jam'iyyar?
Ɗaya ne kuma munahiki.
To yanzu idan babu matakin da za a ɗauka, idan kuma babu sharuɗan da suka cika nan cewar ya bar jam'iyya ya ci gaba da zama a cikin jam'iyya din, to ya za ku yi da shi?
In ya ci gaba da zama, ai ka san ita siyasa ya zamba ce, ko ba haka ba? Kowa ya abin da ya iya. Mu za mu ci gaba da yin abin da muka iya, shi ma ya iya. In Allah ya da mu za mu yi galaba kansa. Ka san dalili?
A'a.
Ai akwai abubuwa da yawa wanda idan ka duba, jama'a a jihar Kebbi sun wa kansu alƙibla. Kai ɗan Gombe ne, kana da labarin jihar Kebbi gaba ɗai. Mutanen jihar Kebbi da ake magana kansu, kaga wani ya zo ya zauna a teburi yana magana wai akan talakawa.
Ji wani iskanci. Kana ji?
Na'am.
Misali.
Ban yanke kai, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma za mu daura. Masu kallon mu, shirin tattaunawa kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kun ji yadda tattaunawa ta ke kasance tun farko, kun dai ji mu tare da wato Abubakar ABK wanda aka sani da Komanda. Ban san komanda ko na tare yaki ba ne, amma alabashi da muka dawo kuma shirin zai dawo. Zaka sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda yau fa shirin na musamman ne inda muka leƙa siyasar jihar Kebbi da irin kitimurmuran da suke ta faruwa. Kwamanda, barkanmu da dawowa.
Yawa, ina kan gabar cewa sai ka ga mutum ya zo ya zauna ya yi magana wai a madadin talakawa, wai talakawa kaza, wai mai talakawa, wai mai talakawa, bayan talakawa tuni sun daga yatsa biyu. Kai dai ne da aka ɗauko kuɗi aka baka, aka yi amfani da kai, aka ce ka zo ka zauna ka yi magana a madadin talakawa. Ina son ka sani, a Najeriya gaba ɗai, zan tambaye ka, ana tambayar ɗan jarida?
Ana tambayar ɗan jarida.
To zan tambaye ka.
Na'am.
Ina son ka ɗan yi searching a cikin brain ɗinka. Tun daga 1999 zuwa yanzu, an yi gwamnoni guda huɗu. Kana iya haɗa mini jiha ɗaya da gwamnonin guda huɗu kansu yake haɗe?
A nan a arewacin Najeriya ko kuma ƙasa gaba ki Gaskiya babu.
A ƙasa ma duka. To sai a Kebbi, gwamnonin duka huɗu, wanda ya fara gwamna a 1999 zuwa yanzu shine Sanata Muhammadu Adamu Aliero, yana APC.
Na'am. Wanda kwanan ne da APC.
Eh.
Na'am.
Wanda ya gaje shi, Sa'idu Ɗakin Gari, yana APC.
Magajinsa, Kwarai da gaske. Sai a zo a ce ku Abubakar Bagudu.
Wanda ya gaje shi shi ma yana APC. Sannan Ƙaura yana APC. Kuma a hakan dukkaninsu suna tare da mai girma gwamna.
Suna ba shi dukkanin gudunmawa da
Suna ba shi dukkanin gudunmuwar da ta dace. Yanzu idan ba alheri ana haka za ta faru? Dukkanin deputy governors ɗin da aka yi tun daga 1999 zuwa yanzu suna APC. Ka faɗa mini a Najeriya ina ke da haka?
Wannan kenan haɗin kai ne ko kuma menene?
Permanent sakatarori da 'yan majalisu da head of service inda da aka yi da manyan kwamishinoni da aka yi, mukarraban gwamnati na tun daga 1999 zuwa yanzu, kashi 99.9 suna jam'iyyar APC.
Komanda, idan ka faɗi haka kenan a iya cewa babu adawa a jihar Kebbi?
Babu ita in ba ta munafiki ba.
To kana ganin jam'iyyun adawa ba a jin ɗuriyarsu a jihar Kebbi?
Yanzu sanata uku na PDP su tsallake su bar PDP su shiga APC, sannan ka ce akwai adawa?
To babbar magana.
Ka tsaka yi nazari. Sanatoci manya-manya masu ƙarfi, dukkaninsu 'yan siyasa ne, guda uku su kwashe kayansu da jama'a su su haɗo jam'iyyar APC, sannan ka ce akwai adawa? Akwai dai munahici.
To da waɗannan munafince-munafince da kake ta magana da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, shin kana ganin zai iya wato kau da kan gwamnati wajen yin aiki ma wato su al'ummar jihar Kebbi?
Ai ba zai yi ba, don mai girma gwamna al'umma ce gabansa. Wani lokaci shi ke dan tausan mu ya ce ku dan saurara, ku ƙyale su.
Kana nufin duk bai ba
Ba shi ba ne gabansa, shi ai talaka ne gabansa. Ai shi mai girma gwamna, ai shi talaka ne gabansa. Shi dai kawai ya san me matsalar talaka ya taimake shi. Ka gane? Yana son ta kowane hali a ji daɗi, ta kowane hali yawa al'umma abin da suke so. Kuma wannan shine demokradiyya, kuma wannan shine kowace jiha a Najeriya take so ta samu gwamna irin Dr. Nasir, domin gwamna wanda ke son ya hidimta ma al'umma, ba ya kwashe kuɗin jiha ba. Yanzu kaga misali, ai shi wancan munafikin ai ya samu kuɗi.
To har yanzu dai.
Da ya samu kuɗi a jiha, akwai abubuwan da ya zo ya yi manya-manya. Wai sai mutane sai suka yi tunanin wai ya kawo ci gaba. Yanzu akwai ci gaba ga abin da idan na mutu 'Ya'yana da matana za su gada?
Babu.
Yanzu idan na gina gidan abinci, me zai amfanar da Gombe?
Babu.
Amma idan ka gina masallaci,
Zai amfani kai da kai.
zai Amfani al'umma. To masallaci nawa ya gina?
To shi dai wanda yake cikin naku.
Shi dai munafikin. Sai ya zo ya yi wasu 'yan gine-gine waɗanda yake neman kuɗaɗe. To wa'annan kuɗaɗen da yake nema, mutanen jihar Kebbi su gano cewa fa amfanin su ɗaya ne gare ka, a jihar ka akwai kaza, amma ba zai amfane ka da komai ba, don in yau ya mutu iyalinsa ke ga. Amma kuɗin da mai girma gwamna ya kwashe ya zuba a secretariat, secretariat ɗin nan bai gadonta. Kuɗin da ya ɗiba ya gina tasha, tashan nan bai gadonta.
Tana nan ta jihar Kebbi.
Titunan da ya yi da kuɗaɗen da ya kashe bai gadon su. Al'ummar jihar Kebbi su gano bambancin wanda ya ma al'umma aiki da wanda ya gina kansa da kansa a cikin jiha, don yana katoton munafiki.
Amma kwamanda, shi wannan duk da ma dai ba a san ina ka dosa ba kuma ba a san da wa kake ba, shin baka tunanin wanda kake kira munafikin nan kuma ka ce yana cikin jam'iyyar ku, ana ta damawa da shi, kuma akwai wasu soke-soke da ake kawowa, shin baka tunanin cewa wataƙila ko don saboda tauraruwarsa ne, wataƙila ko hasada ko adawa ce kake masa?
Ai ba adawa ba ce, abun nan da an buɗe, ka gane? Abu ne wanda an buɗe, mutum ne wanda kwakwalwarsa ta ɗan taɓu, saboda yana ɗan da tunanin kamar ya ɗan yi karatu, kuma yana wani ɓangare wanda yake ganin kamar ba iya taka shi, yana wani ɓangare wanda yake ganin kamar bai taɓuwa. Ka san akwai wasu mutane waɗanda ke ganin a ɓangaren da suke ba a iya taɓa su, ka gane? Wannan ɗan haukan yana ɗan, wallahi a Najeriya ko alkali ana ɗaurewa, wallahi ba wa gwamnati iskanci. Ka gane? So ba adawa ba ce, wani ɗan girman kai ne gare shi wanda yake ganin cewa wai ya hau wani matakin da ko yana da wasu 'yan kuɗaɗen da shina iya yin abubuwan da ya ga dama ba a komi, saboda akwai wani sashe da ya kware kansa, yana ganin akan wannan sashen yana iya taka kowa. Wallahi wasu yake iya taka, bai iya taka wasu. Akwai masu iya dubin idon shi su tsone idon, ruwa su zubo.
To komanda, baga waɗannan batutuwa, idan muka kalla jihar Kebbi daga cikin jihohi arewa maso yammacin Najeriya suna kan gaba-gaba wajen wato rungumar APC daga sama har ƙasa, ciki da waje. Menene ya sa duk da wahalan da ake ciki wasu suna ta ƙorafe-ƙorafe cewar akwai wasu abubuwan da babu, ko kuma irin jihar Katsina ne babu ƙorafi a jihar Kebbi?
Eh to ai mu gwamna ne Allah ya ba mu wanda ya hana ga korafin. Ai in kana da ubangida mai son ka, ai ka huta. Kullum cewa ake ka roƙi Allah ya ba mai son ka, ba wanda kake so ba. Domin idan kana son mutum sai kai ta wahala kansa, wallahi sai ya samu sai ya manta ka. Amma idan shi ke son ka, sai ya samo sai ya maka hidima. To mai girma gwamna Dr. Nasir, shi ba mu ke son sa ba, shi ke son mu, don shi ke son al'ummar jihar Kebbi. Saboda son da ya kai mata ya gyara ta, saboda son da ya kai mata duk abin da ta kaso shi ya kai mata, duk abin da ake so. Kaga muna da sarakuna guda huɗu manya-manya, da girma gwamna na zaune da su lahiya, duk abin da suke so wallahi shi ake yi. Muna da 'yan majalisu da ake zagi, ana zagin 'yan majalisar mu, shi kuma mai girma gwamna yana mutunta su, abin da duk suka so shi yake yi. Ai a cikin korafe-korafe ana zagin 'yan majalisa, ana ci musu mutunci, su kuma 'yan majalisa Ba 'yan amshin shata ba ne, abin da suke so ne gwamna ke so.
Ana cewa sun zama 'yan amshin shata. Ma'ana abin da suke so ne gwamna yake yi.
Abin da kuke so shi gwamna ke yi. Ai su ne doka.
Kenan babu korafi.
Kaga ina korafi? Gwamna ya kawo budget, sun duba sun gyara. Misali, sun zo abin da duk ake so a yi a jiha shi za a kawo. Su kuma abin da suke so ne, saboda ana kawo komi based on abin da jiha ke buƙata. Domin abin korafi a nan?
Na'am. A kwamanda, idan
Sannan daga cikinsu kowane dan majalisa ya je zauna da gwamna ya kawo koke Na mazaɓarsa, za a ɗauki mataki.
na mazaɓarsa.
To ta ina za ka yi challenging gwamna? Ai za ka yi challenging gwamna ne idan har ka zo da wata lalura, gwamna ya kau da kai ya ƙi dubanka, Sai ka koma gehe daɗa, sai ka ɗauki mataki. To bukatunsu suna biya, to me korafi a ciki?
A kwamanda da gwamnan jihar Kebbi, wato shi to Idris a Kauran Gwandu, Dr. Nasir, ya ɗaya daga cikin gwamna da ɗaya tilo da ya fice a Najeriya wajen kyautata ma al'umma, wajen yin kyauta, wajen wasu abubuwa. Shin yaya kake kallon wannan al'amari?
Yana ɗaya daga cikin waɗanda
suka yi fice, ma'ana sunansa ya fice wajen kyautata ma al'umma, ba da kyauta, kyauta, kyautata wannan, kai wannan, wanda ma ana ganin cewa yanzu ko a wannan zuwa aikin haji dan ana ganin cewa jihar Kebbi ita ce kan gaba wajen, kuma ana ganin cewa shi Dr. Nasiru shi ya ɗauki Na'am.
To yanzu kai tambaye ka. Kai kace ya fice wurin me?
Wurin kyauta.
Wurin kyauta. Kyauta na da kyau?
Yana da kyau ƙwarai da gaske a musulunci. Na
yanzu don Allah, mutum ya yi fice a wurin kyauta alheri ne ko sharri?
Za a iya ce alheri ne.
Yanzu mutumin da ya tara kuɗi ya kai su Dubai ya yi gini, ko ya kai su one of the ɗaya daga cikin ƙasashen waje ya yi gini, ya gina iyalansa. Akwai wanda zai buɗe sai ma matarsa super, ya gina matarsa supermarket a ƙasashen waje. Da mutumin da ya ɗauki kuɗin nan ya kyauta, ka gane, ta hanyar da zai kyauta bai dama mai demokuraɗiyya.
Kyautatawa.
Kyautatawa. Mulki ne na al'umma, saboda ita karan kanta demokradiyya ce don al'umma aka yi ta, kuma ana so a yi abin da al'umma ke so. To me al'umma suke so? A kyautata musu.
Kwarai da gaske.
Shekaran jiya ana cikin wannan hayaniyar ya ce a ba mata 30,000 30,000. Shekaran jiya ana cikin wannan hayaniyar ya ce a ba 'yan fati dubu kaza kaza. Ka fahimta? Wannan ba wahala suka yi ba, ba 'yan fati ba ne, ba wata hidima suke yi ba.
Kuma 'yan jihar Kebbi ne.
Ba kuma 'yan jihar Kebbi ba ne. Yanzu ina so in tambaye ka, ai mu aje maganan gaskiya, PDP, kada a maida mu 'yan iska.
To, me ya faru?
PDP ba jam'iyya ba ce?
Jam'iyya ce.
APC ma jam'iyya ce. Ok, 'yan PDP suna yawa jam'iyyar su hidima ko a matsayinsu na 'yan fati. APC suna da hidindimun da suke yi. Akwai chairman na ward, akwai na local government, ko akwai exco. Sannan dukkaninsu bauta suke ma party, hidima suke ma party. Yanzu sun samu dama, suna da gwamnati, sai a ki kyautata musu?
Ba zai yi ba.
Ko za a ɗauki kuɗin na a ce ku zo, sai a zuba su a faifai, sai a ce yan PDP ku zo ku kwashi rabi, yan APC ku zo ku kwashi rabi, zai yi?
Bai yi ba.
Kana mai da mutanen iska, zai yi?
Bai yi wa.
Kuna da gwamna a APC, sannan kuna hidima, waɗanda suna suka ku, sai a zo a kwaso kuɗi, sai a ce ku kuɗi ɗauki rabi, ku ko ku ɗauki rabi.
Na'am. To kuma da ba ga wannan, shin menene sirrin nasarar da ya sa shi Dr. Nasiru a Kauran Gwandu ya yi fice, ya yi zarra, wato ya fi ƙarfin misali yan adawa da kake ta magana da waɗannan munafukai? Menene sirrin nasara?
Ungo.
Karbi.
Ai karɓi naira.
To.
Gwamnan mu mai kuɗi ne. Kuma yana da zuciyar ba da kuɗi. Kuma a Najeriya yanzu Allah ɗaya fi kuɗi ƙarfi. To kuma sai Allah ya bashi biyu, ya bashi Allah, ya bashi kuɗi. To ta ina za ka yi faɗa da shi?
Babu.
An bashi Allah don ya tawakkala ga Allah. Mutumin da ya hito takarar House of Rep, Allah ya bashi gwamna, kuma an zaɓe shi gwamna ne saboda Ungo. Saboda yana da record mai kyau na Ungo. Duk inda ya je ya samo kahin ya zama gwamna. Ka san ko mutum nawa ya kai maka?
Ban sani ba.
Ka san ko mutum nawa ya ba mota?
Ban sani ba.
Ka san ko mutum nawa ya gina ma gida? Ka san ko mutum nawa ya ɗauka aiki? To yanzu don Allah in tambaye ka, ya zama gwamna sai ya bari?
Duk wannan abubuwan kana magana kafin ya zama gwamna ne.
Kafin ya zama gwamna, mutum nawa ya kai maka?
Kenan yanzu duk kana nufin to duk waɗannan abubuwa da ake ta yi, Dr. Nasiru, a daina ma tunanin wata kira aljihun gwamnati ne aljihun
A daina tunanin wannan tun kafin ya zama gwamna.
Wanda ya san shi da haka.
Ya sai ma mutane gidaje, ya ɗauki nauyin karatun mutane, ya ɗauki mutane aiki, ya taimaki mutane, ya taimaki abokanansa. Wala ban taɓa ganin gwamnan da ya riƙa abokanansa ba irinsa. Ka san abokai suna da wuyan riko.
Ƙwarai da gaske.
Abokai an taso tare, wallahi suna da wahalar riko da classmate duka ya runguma. Makwatta da yan uwa da malamai. Babu wani shahararren malami a jihar Kebbi da zai ce maka bai san alherin Dr. Nasir ba.
A cikin jihar Kebbi.
Kwarai kuwa. Ya kai malami.
To a kuma da an ce kai ne mawallafin wato a littafin nan na Mr. Project na ayyukan wato shi mai girma gwamna, ka tultulo ayyuka wadda har yanzu ni ban ma samu kwafi din ba, domin na ta neman sa domin in samu in karanta shi daga farko har zuwa ƙarshe. Amma na ji wasu sun ta yanke yanke, sun ta gutsuro abubuwa a cikin littattafan, a cikin shi littafin. Shin waɗannan abubuwan da ka rubuta da tituna da ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi, a cewa gaskiya ne ka faɗa a cikin abin da ka rubuta?
Ai shi littafin Mr. Project, wallahi Alhaji, cikin kashi 100 na ayyukan gwamna a shekara ɗaya, wallahi kashi 70 ya samu. Wallahi aji na rantsi da Allah, cikin kashi 100, wallahi kashi 70 na samu. Akwai wasu abubuwa da ya kamata in saka waɗanda ban saka ba, kuma kamata ya yi a rubuta min query akan cewa me yasa na yi littafin gwamna na shekara ɗaya na manta da wancan da wancan da wancan.
To lalle za mu ci taron kanmu.
Haka ya kamata a ci ni tara, ba a ce wai na yi kage ko ƙarya a ciki ba. Duk abin da ka gani nan ya tabbata an yi shi. Ai na saka hotuna. Misali zan baka. Yanzu na ce mai girma gwamna ya gyara secretariat. Ai an ɗauko secretariat an saka. Kuma an ambaci kuɗaɗe. Ƙarya ne? Na ce mai girma gwamna ya gina tasha a cikin littafin, kuma na saka tashan. Ƙarya ne? Na ce mai girma gwamna ya gyara makarantun ne kimanin kaza. Ƙarya ne? Ka fahimta?
Ina tare da.
Na ce mai girma gwamna ya yi ayyuka a asibitota.
Muna tare.
Ƙarya ne? Duk abin da na faɗa na kuma kawo hoto na wannan abin na saka a ciki. Ai akwai bambanci tsakanin ɗaya ka yi magana baka saki hoto ba. Akwai inda na ji wani ya tambaya wai na saka kuɗaɗe nan, ban saka kuɗaɗe.
Yawwa, tambayar da zan yi.
To shi littafi, ai ba zuwa aka yi aka ce jaraba ce nake yi ba, aka tambaye ni ga abin da ake so in faɗa. Ni marubuci ne. Idan zan yi rubutu ina da dama tau a marubuci in rubuta abin da na samu, abin da ban samu ba tun da ni na sa kaina zan bar shi.
Kuma ba wanda ya ɗauki nauyin rubuta.
Ba wanda ya ɗauki nauyi.
Kai kai na a karan kanka.
Ni zan yi rubuta littafi, abin da na samu zan. Idan wani zai rubuta littafi sai ya je ya rubuta abin da ya samu. Wannan shine ka'idar rubutu.
Na'am, to daga ƙarshe.
Ka fahimta? Saboda ba project nake yi wanda aka bani target aka ce in kawo kaza ba. Sannan kuma ai an yi ma mai girma gwamna cin zarafi a ciki in ka kula. Gwamna ne ya rubuta littafi ko ni?
Kai ne mawallafin littafi.
Ni ne mawallaki. In me ruwan gwamna a ciki? Me ya shafi gwamna? In ma na yi ƙarya ni na yi misali, to me ya kawo ka ce gwamna ya yi kaza a ciki? Ni za ka yi attacking ba gwamna ba. Yaron da ko aure bai yi ba, ko mata bai da, gwamna ya haihe shi. Ka kalli Dr. Nasir, ka kalle shi, ka zo ka soke shi, ka soke mu dai mu warinka ko yannan kama. Ka soke mu kai da mu mana, mu ne warinka. Mai girma gwamna ya fi ƙarfinka. Ka kalle shi ka san ya fi ƙarfinka. Wallahi ko cikin gwamnonin Najeriya mutunta shi ake yi, karrama shi ake saboda yana da karamci. Da ka kalli mutum mai mutunci ka san ya yi deserving ka karrama shi. Amma ka zo ka ɗauki ƙafa ɗaya ka aza bisa ƙafa ɗaya kana suka mai girma gwamna, har ka kira shi ɗan koyo. Ko da gwamna ya fara siyasa wallahi ba a yaron nan ba. Amma ka je ce wai mulkin 'yan koyo. Ka gaya mini gwamna, idan za ka fara yin gwamna, ai ɗan koyo kake kai ma. Duk wanda zai yi gwamna ranar da ya fara zuwa shine ɗan koyo. To don me zai amfani da kalmar ɗan koyo ya jefa ta ga gwamna? Kaga saboda ya wulaƙanta abin.
Na'am, to a ƙarshe menene a saƙonka ga al'ummar jihar Kebbi?
To sako na ga al'ummar jihar Kebbi da su kwantar da hankalinsu game da waɗannan batutuwa na banza da yohi da ke ta yawo, kuma su sani wallahi lokaci ya da za mu ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka a gida da kuma waje. Lokaci ya yi da 'yan siyasa za su yi siyasa tsabtatatta Wadda ta dace da ita da mu. Sannan waɗannan munahice munahicen na munahikan ga da kaka ji ina ta faɗin, musamman katon munahikin ga da ya addabe mu, yana ta ba da kuɗaɗe, ana ta ta'addanci, ana ta wasu abubuwa da ba daidai ba, ina tabbatar maka wallahi za mu ɗauki mataki. Don akwai wani mataki ma ɗaya da za mu ɗauka kan shi. Wallahi tallahi za mu yi mobilizing mutane tun daga Kalgo har gidansa, wallahi mu ce ba muna jihar mu.
To lalle abin yayi kyamari.
Abin da yasa na ce maka haka, ai idan mutum muka samu tabbacin cewa yana cutar da mu ta wasu ɓangarora daban-daban, dole mu ma mu ɗaukar mashi mataki, mu nuna ba mu tare da shi, mu ɗauko 'yan midiya da kowa mu haɗa mu duniya cewa ba mu tare da shi. Bai zama dole ma zo jihar mu ya zauna ba. Mai girma gwamna shine number one security na jiha. To idan mutum ya zama ya zama maka ɗan ta'adda, ai ina tuna wani lokaci da wannan me ake cewa, wani gwamna ne ya hana ma gwamna wanda ya wuce shigowa?
Ganduje.
Ganduje ya hana ma Kwankwaso shigowa Kano kusan shekara 3.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Eh, to mu ma in ta kama ta kai can, wallahi za ta kai can.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu da sa'a a cikin shirin nan. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu. Mun yi muku alkawari za mu tattake har zuwa jihar Kebbi, za mu je mu leko da idon mutum da shi komanda ya ce gani ya kori ji. Za mu je mu za kuma mu tattauna da ku yan Kebbi. Ku jira saura ku yi dakon zuwa mu, muna nan insha Allah tafe za mu zo mu duba mu gani, za kuma mu ga duniya abin da muka gano. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da tawar mashi a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa wato Abubakar ABK wanda aka sani da Komanda. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.